Mai raba garadama na kalibe duna cikin maza duka saka.
Alhaji mai mala da saka, kai maza suka sana, na zan gundumi aka tsoro.
In gagara ƙari ya gagara kora.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwanmu, ubannin gidanmu, abokananmu, ina ma kowa fatan alkhairi, ina gaida kowa, ina ma kowa barka da yau.
To Dogon Dogo, ka san da in kaga na zo na makala maka wannan abun magana din. Ina so in tatsi bayani ne daga jikinka. Haka ne? Ina so in tatsi bayani ne, in tatsi gaskiya, in tatsi kuma abin da kila wani abun ba gaskiya ba ne. Na san dai Alhassan Garkon Bagon 'yan sanda abokin yaƙin ka ne, haka ne? Kuma kun yi damba da shi, akalla wai akalla ma kun yi damba da Alhassan sau nawa?
Damban mu ya yi yawa. Ko ba mu yi ba yanzu damban mu ya kai 10 sha kusan biyar ma zan ce.
15.
Yana kai damban da muka yi da shi. Mun yi damba da shi ya fi a irga.
Amma dai ka gaya mun nawa da nawa kuke, zan ce maka kila ana 1-0 ne.
Ka sani yadda ka sani dai haka nan.
Haka take ba ƙara ba.
Haka ake har yanzu ba ƙara ba.
To Alhassan kullum ba shi da batu wanda ya wuce Dogon Dogo. An ga ya sa ka gudu a jihar Kano. 'Yan kallo sun yi ihu, sun yi shewa a Jamawa. Wai sun ce bugewar da kai masa ma a wannan a cikin birnin tarayya Abuja nan, an ce sa'a ka samu, duka ya kai zami ya faɗi. To yanzu gashi ta haɗa ku wannan ladi ɗin a wannan gidan damban na Idris Ɓanɓada. Kai dai yanzu ga ka kaduro shi ko saboda ya isa ma ya ce jirgi zai biyo saboda kai. Ya ce ranar Ladi, ranar Juma'a jirgin sama zai biyo saboda kai. Ya kake kallon wannan dambe? Ba wani dan an ce wai ka ce wai ka fi shan wahalar dambe da shi akan dambe da Alƙalin Bello.
Ji waye ne, waye ya gayi wannan? A a.
Ba haka wani.
Duk wanda ya ga damban mu ni da Alasan ya san ba a cewa wai na ina shan wahala a damban. Muna damba da shi sosai, kowa yana kowa yana tsayi.
Wanda shi da Alƙalin Bello wanne ka fi shan
A ni ba wanda ke wahal da ni. Ni a dambe yanzu gaskiya a wannan lokacin gaskiya ba mai wahal da ni a dambe. Kawai dai in za mu yi dambe, mu yi dambe da mutum, amma ba a ce wai ga wai dan dambe kake kana wahal da ni a dambe. Ƙarya ne, in dai ban wahal da kai ba, kai baka isa ka ce kana wahal da ni ba a dambe.
Sau nawa kuka yi dambe na gasa na kuɗi da kai da Alhassan?
Eh to gaskiya damben mu dai na kuɗi da muka yi ya kai ina ga so biyar ma. Mun yi dambe da shi dai na kuɗi dai ya kai so biyar gaskiya. A Kano dai ko ban sani ko ban yi ba, mun yi dambe huɗu da shi a na kuɗi.
Na kuɗi.
Da shi.
To ka san kun yi na kuma ka ce dambe kusan 15, ko kaga duk sauran na kyauta ne kenan.
Sauran duk na kyauta ne. Ai ba yanzu muke muna damben mu ba. Farkon damben mu Katsina muka fara dambe da shi. Can ne muka fara dambe da shi. To ba yau muke muna dambe da Alasan ba. Wannan damben kuma an daɗe ana yin shi, kuma har gobe ana buƙatan wannan damben. Kuma in Allah da wannan damben wannan Lahadin.
Za ka ƙara masa?
Yan kallo kowa dai ya ƙara.
Za ka ƙara masa sai ka faɗa.
Yan kallo kowa ya ƙara.
Ni ba za ka ƙara masa.
Gurmaɗa ku yo ciri ku taho.
Ban amsa ba wannan sati na kai girki na kai ka ci da baki. Wannan ladin za ka ƙara masa ne? Tunda 1-0 ake.
In na ce zan ƙara mai, na ce kaman na yi gahi nan ne.
Akwai ƙwarin gwiwa.
Ga Ubangiji.
Akwai ƙwarin gwiwa.
To baka isa ka yi ma Ubangiji ga shigan me ake cewa. To dole in za ka yi abu sai dai ka sa Allah a gaba, don Allah shi ke yin komai. Baka isa ka ce wai kai za ka yi abu kai tsaye ba. Sai dai ka ce Allah ya kama ma ka yi abu.
Amma akwai ƙwarin gwiwa na ƙara.
Ina da ƙwarin gwiwa in Allah ya daga wannan dai Lahadin, wannan Lahadin da yadda Ubangiji. In Allah da ba a tashi duro ga wannan damban da za mu yi. In Allah ya yarda. Ko ni in buge shi ko shi ya buge ni a wannan Lahadin, in Allah ya yarda za a yi wannan damban.
Eh, misali Dogon Dogo, kamar yadda na gaya maka kuna yin damba da shi na kyauta kuma kuna yin damba da shi na kasuwa. Wannan damban da kai da shi na kasuwa ne kusan naira na kuɗi ne kusan naira 200,000 wanda ta haɗa ku. Ka yi alƙawarin cewa wannan ladin ko kai ko shi, shi kuma ya sha alwashin saboda wai kan ma ya biyo mota Ya samu delay, jirgin sama zai biyo. Ba wani fargaba ko faduwar gaba a tare da kai game da wannan wasa?
Kai. La ilaha illallah, Allah zai kai mu ran Lahadi. Kawai haka nake tunani, Allah ɗaya kawai ya ba mu ƙwarin gwiwa da kuma zuciya ta yin wannan wasan. Sannan kuma Allah ya kama muna, ya shige muna gaba a wannan wasan da za a yi. Amma in Allah ya yarda, ran Lahadin nan za a yi uwar watsi.
Kamar yadda na gaya maka, an ga dogon dogo ya fita da gudu a jihar Kano, ya shiga cikin 'yan kallo. Haka ne? To wannan karon wani alkawari za ka yi Gurmaɗa cewa wannan gudun da kai a Kano wai ba za ka yi shi ba?
Gudu kan ai a dambe ga gudu, idan kaga dan dambe ya yi gudu, to ka bar shi da shi ya san abin da yake.
To me ka ji a ran me ka gani ka fita da?
Eh, ai shi hannu baya da sabo ga kowa, ko an ka buga yana irin wadda na yi ɗin nan. Kowa ya ji bugu. Ai gudu a dambe wayan dambe ne. Wayan dambe ne, ba wai gaye ba. Ai Kwarai, ai dole in ka ga mutum ya sheka a dambe, to ka tsaya ka kwantar da hankalinka, ka natsu, ka ga menene ya sa ya yi gudu.
Wato tattaki ne.
A'a, gudun da ya yi kai ne ya ce ta, a'a, koko ya gudu ne saboda zafin bugun da ya dake shi, koko a'a, ya gudu ne saboda wani dalili daban. To dole akwai dalilin da ya sa ya fita da gudu. Gudu a dambe wayan dambe ne.
An ga kun yi dambe da ayi kullun a Kano wanda ya buge ka da kafa. Aka kuma kun zo damben gasa da shi, wai aka ka buge, amma aka ce wai wannan kisan da kai wa ayi kullun, wai a'a, wai da mun kun shirya ne zai faɗi. Wai wannan dukan ba wai dukan da ya kamata a ce ya faɗi, wai kun shirya ne da mun za ka buge shi saboda damben gasa ne, ana so kai ka kai wani waje, haka ne?
Ai ga wannan lokacin, ga wannan ranan, ko ban buge ba sai ya faɗi.
Me yasa? Ka san abin da ka yi kenan.
Kawai dai na cewa.
A sai ka gaya wa menene za ka faɗa haka.
Su 'yan kallon da ba su faɗi, wanda ke cewa wani abu keja ne ko aka san haka ko wani abu, ba su san me aka nihi da Su ba su san me ma annan ake yi ba.
San abin da ka shiryo ba.
Kai irin wannan nan ka san ai dole dole a yi mai mugun shiri ma, ba ma wai shiri, mugun shiri ma dole a yi mai. Tunda ai ni kaɗai na rage, dole ba ni ba, kai duniya ma kowa duk masoyina dole ya kama mun ya shiga ya taya da addu'a akan wannan wasan da za a yi. To addu'ar ne ta kama shi, ko da ban bugai ba a ranar sai ya faɗi.
Wai mutane sun ta zargin cewa haɗin litima taimaka maka a wannan damben, haka ne?
To taimako ni ba cewa ba ce ba wanda ya taimaka ba, ba taimaka mun ba.
Tun daga shi kan kafa ce ko baka dake shi ba sai ya faɗa a ranar.
A wannan lokaci ina gaya ma ga wannan damban da muka yi, wallahi ko ban sa mai hannu na dake shi ba sai ya faɗi a wannan ranar.
To.
Don saboda kawai dai.
Ka san abin da ka yi.
Ali, ina gaya ma kawai dai kamar
Yanzu wannan abin da kai, irin wanda kai a Kano ɗin nan. Wannan damben da kai da zaka yi da Alasa ranar Lahadi, zaka ɗauko wannan tsohon kullin ne, wannan tsohon kullin da kai a Kano zaka yi?
Wannan kullin.
Ko kuma wannan kullin sai dai akan ayi kullin ne
kawai? Ai ba zan ce ma ni na yi shi.
Ba ko da yaushe ake buɗe.
Ba ma ni na ce ni na yi shi ba. A wannan kullin kawai dole na ma ai na ce ma ko ban yi ba, ko wani duk masoyina da ya ga wannan dole ya taimaka kai, ba masoyina ba, kai hatta Jamus zai iya taimaka min a wannan lokacin.
Saboda me ya zai Jamus zai taimaka?
Ko Jamus zai taimaka min, ai dole zai ji tausayi, ai ni kaɗai na rage. To in aka cire ni, aka cire to wa da wa za a yi damban?
To ba ka gani kuma su jama'a su ai gwamma isu isu su jama'a din suka rage, tunda su kaɗai suka rage isu isu, gwamma ko keja ne su yi.
Ai sun san su ma damban ba za ta kawo kallo ba. Shi yasa ko ai akwai jamawan da dama waɗanda sun so su suka ce in Allah ya yarda su jamawa ne kuma baƙaƙe asalin Jamus, amma su a ransu har ga Allah a damban da za mu yi da ai kullum ba su so su ga an buge ni a damban. Don saboda in an buge ni a damban, to da wa za a yi damban finals, da wa za a buga?
Lokacin
Ka ko ai su kuma kallo suke so su zo. To me amfani su zo su biya kuɗin su ɗaya a zo a yi tsaye ɗaya a ce an ba da kisa?
Zargin da ake dai cewa ɗan Liti ya taimaka maka, kila na ji alamar kamar zargin nan zai fito daga baki.
Ha, ni ban cewa ɗan Liti ya taimaka min, kuma ban cewa ba zai taimaka bai taimaka min ba. Don saboda eh gaskiya ɗan Liti yana so na. Kuma wanda ya ce ɗan Liti ba so na ko aka san haka ko ga nan, to ya yi ƙarya. Ɗan Liti yana so na domin Allah yana so na. Kuma wani cece kuce da duk na ji ana ta yi a firan da ma kwanaki na ji ya yi wata fira. To amma kuma to na mai uzuri don saboda ai fira ita ba abin da ba ta kawo, kana iya kawo cece kuce, wannan zai ce wani bai ma ji abu ba.
Daga lokacin da muka makala maka abun magana, kila Kila akwai abin da kila baka so ka faɗa ma sai ka faɗa.
Akwai abin da ban so, ai abubuwa ne suna a raina kuma na so in faɗa amma ba su faɗuwa gaskiya.
Za ka yi amfani da wannan damar ka faɗa.
Gaskiya.
Za ka yi amfani da wannan damar ka faɗa.
Kawai dai abubuwan sai dai in bar su a raina.
Ko in faɗo abin da aka faɗa ne.
Kam ni wannan ban sa ka ba. Wannan ba matan ka ba ne. Mata na da su ne. Mata na da su ne. Kuma Allah dai ya nuna mana dai.
Alasan ya ce Brand da bai Alasan ya ce jirgi zai shigo, kuma ina shigowa jirgin nan ya zo sumar da kai zai yi.
Ai ba a sanin maza sai an yi sama. Ba a sanin namiji kake sai an faɗa, sai an haɗu a filin daga.
Kana daga cikin waɗanda yanzu Gurmaɗa suke alfahari da kai. Wani albishir zaka ba Gurma? Ni ba na so in ji kana ce a'a wai ai an san Allah ne mai yi ko, amma akwai wani ƙwari yanzu misali dan mata haɗa ka da ni, in dai ba zaburo ka faɗi ne maka ba, ai ka san sai ka buge ni tunda ba harka ta.
Ko zaburo ka faɗi ka.
Wallahi ne ba zaburo kwaɗo.
Dole sai ka bugu kamin in zaburo in faɗi. Dole sai.
A don ka zaburo ka ka kawo mun duka ka zame.
Allah Da ban zame wanda sai dai na sami dai kare ko so ɗaya ne.
To dogon dogo, mu ne maka murna da kuma wannan damar da zaka fafata na kuɗi a wannan gidan damar da su amfarewa da kenan Maraban Nyanya. Kuma ajo ne ra do wannan shi Waziri, wani fata zaka yi Waziri?
To ina yin fatan muna yin masoyan mu na faɗin duniya fatan alkhairi. Kuma duk kowanne wanda yake kusa to ya garzayo ya zo kallon wannan wasan, don shahararren wasa ne za a yi. Wannan wasan a duniya A duniya kaf ana son wannan wasan.
Ko dai in karɓi wasan ne.
Wasan an daɗe ana
Kaga 200,000 da yawa, ko in karɓa ne? Ai da ni.
Ai, zai akwai ko za ka faɗi yadda aka yi. Allah.
Da wasu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar kullum, kamar yadda aka saba da sunana Aliyu Muhammad. Sai kun zo sai mun
Maza sun ka zauna shago alabo hana ƙarya.